Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna So Ne Silar Faruwan Hakan. Kashi na 10 wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Ga waɗanda suka kasance sun danna mana subscribe, ma'ana ba baƙi ba ne a wannan channel ɗin tamu, su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment, ma'ana sharhi akan dukkan wani shiri da muka ɗora muku. Mun gode. Kowa ya shirya, inda Khalid babban abokin ango shi zai ja ango da matan shi. Dadi da kansa ya ma Khalid umarnin cewa su biya su ɗauko matar Ansar ita ma da ƙawayenta. Don haka Khalid ya amshi lambar San Baby a wajen Dadi. Ɓangaren ango shi ma da kakkiyar shadda baka ya sa mai walƙiya, ta yi matuƙar yi mashi kyau. Gashi fari sai kayan suka masa matuƙar kyau. Takalman sama da agogon abin kallo ne. Ya haɗi iya haɗuwa sai buga ƙamshi yake. Sai dai matsalar ita ce yau tun da ya tashi jarabar shi ta motsa. Wani iri yake ji gaba ɗayan shi, mararsa ta gama ɗaurewa. Don ma ya samu ya sha lemon tsami. Tun da Khalid ya ɗauko shi yake ta masa tsiya, shi dai bai ce masa komai ba. Anan suka biya ba laifi, ita ma ta yi kyau. Ɗan anko ma suka yi. Murmushi suka saka ma juna, ya ce, "Baby, kin yi kyau, thank you," ta ce. Tana murmushi na jin daɗi, ita ma doguwar riga ce aka yi mata, ta yi kyau. Motoci ba su zarce ko'ina ba sai ƙofar wannan babban salon ɗin, don shi ne gaba, motoci kusan 20 ke bayansa. Masu danƙara danƙaran kyau, wasu da ƙawayen Hanifa a ciki, sai filiki ake. Ansar ya ce, "Ya kuma muka tsaya a nan?" Ya ce, "Eh, umarnin Dadi ne cewa mu je da matarka ɗayar." Take bakin ciki ya ziyarci zuciyar Hanifa, wani uban tsaki ta buga. Ansar kayi bai kuma cewa komai ba, Khalid waya ya ɗauka ya buga ya ce, "Ranki ya daɗe, ga mu waje ko muke jira." Ɓangaren can San Baby ta amshi wayar ta ce, "To ku tashi, angwaye sun iso." Nan aka ƙara feshi amarya da turarurruka masu ƙamshi. Nan su San Baby suka ja ta, Khalid ya tarbo su sai satar kallon San Baby yake. Nan ya buɗe musu ƙofar da ango da amarya suke. Tun kan ta shigo ta mamaye hancin su da fitinannen ƙamshinta. Daga Ansar Hanifa sai da suka juyo suka kalle ta. Ta yi kyau sosai don Ansar gaba ɗaya ruɗewa ma ya yi a gun. Susu cewa ya gigice bai san sanda ya saka mata wani ni'imtaccen murmushi ba. Ita kan Hanifa sai da ta raina kanta. Don har ga Allah ta san ba ta kamo Aisha a kyau ko sura ba. Tunaninta ma ina ta san wannan yarinya. Can ta tuna ta buga uban tsaki wanda daga Ansar har Aisha sai da suka juyo suna kallonta. A hankali Ansar ya kama hannunta ta fusge. Duk Aisha tana ankare, murmushin mugunta kawai take. Ansar karmishi farin ciki ma yanzu yake ji. Saɓanin da ya rasa dalili. Khalid ne ya matsa ma San Baby cewar ta zo ta shiga gaba a cikin motar da zai kai ango da amaran. Da ƙyar ya roƙe ta ta shiga, ko kaɗan San Baby ba ta so kula sa ba. Saboda ta ga take-takensa son ta yake, ita kuwa ba za ta yarda ba, ta san so a ranta tunda ita karuwa ce, babu yanda za a yi ya aurar ma kansa. Haka suka shiga, Khalid ya ja su sai tsokanar su yake. Ba mai magana don Hanifa ta cika fam kamar ta fashi, ji take kamar ta kwala ihu. Ta ce ba za ta zuwa ma ko ina ba inda hali, amma ta san hakan ba zai yiwu ba.
Haka suka yi sakatan wajen na gani na faɗa ya ƙayatu decoration ɗin pink da fari ne. Wurin da ango da amaren za su zauna kaɗai abin kallo ne. Sai da sauran motocin suka iso 'yan matan amare suka fara fitowa. Na Hanifa shigar fari suka yi shi da suka jera a ɓangaren da Hanifa za ta fito. Su ma na Aisha shi da masu kalar pink suka jera da fulawa a hannunsu sun yi kyau da tsari sosai sai hararar juna ake. A hankali ango da amaransa suka fito sun yi matuƙar kyau. San Baby ta shiga bayan Aisha, shi ma Khalid ya shiga bayan ango, Zee ta shiga bayan Hanifa. Ango kuma ya sakalo hannunsa ya riƙe matansa duka biyu sai murmushi yake. San Baby yana fesa ma turare daga baya ita ma Zee haka take ma Hanifa. Kowa ya fi ganin dacewar Aisha da Ansar domin sun yi matuƙar dacewa da juna. Domin Hanifa duk ta sa takalma masu tsini saboda gajeriya ce. A hankali ana ta shagali suka isa wajen zamansu. Aka yi ta ɗaukan hotuna, aka je wajen yanka kek. Ansar sai laƙe ma Aisha yake, ita ma ta saka masa fuska kamar yadda San Baby suka ba ta shawara. Nan suka yanka kek ya ba kowace a baki su ma suka bashi. Gaskiya fatin ya ƙayatu an sha casu mutane na ta zuwa zuba abinci kowa na zuba yana ci. Zai sai laƙe ma Khalid take, shi kuma ya ga take-taken ta sun ƙare shi ma ya zai da ita. Shi san Baby yake matuƙar so, amma san Baby sai gudun sa take yi. Masha Allah taro ya yi taro an ci an sha an watse lafiya wani abokin ango ya ɗauki Hanifa. Tana cika tana batsewa ita da Zee sai zuga ta take. Bayan an tashi ya kai su gida saura suka ɗauki ƙawayen amarya yayin da Khalid ya ja Aisha ita da Khalid. Yayin da Khalid ya ja Aisha yanzu su kaɗai ne a mota. San Baby sukan Baby suna baya da motarsu. Sauran abokan ango aka je aka kai amarya Aisha gidanta misalin ƙarfe 11:30 na dare. An kawo Aisha gidanta ɗakinta masha Allah kowa ya yaba tsarin ɓangarenta hatta shi kansa uban gayya. Na aka musu addu'o'in zaman lafiya. Aka sayi baki Khalid ne ya ba da kuɗin 500,000 saboda masoyiyar shi. Abokan ango sai tsiya suke ma Ansar shi kaɗai ya san abin da yake ji don wallahi yana matuƙar buƙaci. Su San Baby kafin su tafi don ita da Zaki Baby da kan Baby ya yi saura sun ce a motar su za su koma. Suna ganin abokan ango na fita San Baby ta ƙara haɗa ma A'i maganin da suka sayo a Indiya da madara ta sha. Kan Baby ta haɗa mata ruwan wanka masu ƙamshi da ɗumi suka sa A'i ta yi wanka. Lungu da saƙo tana fitowa suka sa ta shafe jikinta da mai ƙamshi da na taushin fata. Suka sa turaren wuta na jiki a wuta na kanuri. Duka dai sai da suka turara ɗakin. San Baby ce ta fito mata da wata mahaukaciyar rigar bacci fara mai shara-shara. Ko'ina na jiki ana gani ta yi matuƙar kyau. Ga suran nan ɗas-ɗas gwanin sha'awa. Nan suka gyara mata ɗakin da kunna turare na ɗakin mai matuƙar ƙamshi. Suka mata sallama sai da Aisha ta yi kuka na sabo don sun shaƙu su ma suka yi da ƙyar suka ɓamɓare ta. Nan San Baby ta ƙara jaddada mata kar ta hana masa matsawar ya neme ta. Ansar bayan ya raka abokansa ya dawo ɗakinta don haka Allah. Aji wani girman kai ya yi ya zub da wannan rashin tsiya da ya ɗora. A hankali ya shigo ɗakin ɗauke da siririyar sallamar shi. Ganin da ya mata sai da ya ji jijiyar kansa ta tashi gaba ɗaya. Wani iri yake ji domin wani iri yake ji gaba ɗaya ya gigice. Ya ma kasa motsawa a wajen da yake ya tsaya yana kallon ta baki buɗe. Shi ya ma kasa ta ina zai fara ya zai yi gaba ɗaya domin ganin ta a haka. Sallama ya sake yi.
Amarya, ki tashi mu yi sallah. Ba gardama Aisha ta miƙe ta ce ina da alwala. Toto kawai ya iya furtawa ya nufi hanyar banɗaki. Don har ga Allah ba zai iya zuwa ɗakin shi ba. Sai da ya wanka tukunna ya ɗauro alwala ya fito. Ita har ta ɗaura zaninta ta sa hijabi. Ya zo ya ja sallah raka'a biyu. Bayan sun gama ba kunya Aisha ta cire hijabin ta fidda zanin a hankali. Tana tafiye tana rangwada ta buɗe wardrobe ɗinta. Sai da ta ɗan rusuna sannan hijabi ta ƙara ta fara yin wani salon tafiya wanda dole ya sa hankalin Ansar ya tashi. Gaba ɗaya nutsuwarsa ma ta tafi. Daidaita nutsuwar shi ya yi a lokacin ya ɗauko filet ya juye kaji wanda suka sha gashi sai kamshi ke tashi. Ya ɗauko musu madara ya ce amarya zo mu ci. Murmushi ta ta iso sai da ta zo gab da shi ta zauna jikinsu na gugar juna. Sosai ya ƙara rikicewa shi kansa yake jin wani iri kamar ba Ansar ba. Idan ya ɗauko ya bata har su ɗaya hannun shi take wanda idan ta hakan wani iri yake ƙara ji a jikin shi. Bayan sun gama sai da Aisha ta ci naman da kyau tukunna suka yi brush a banɗaki. Sai ta riga shi fitowa ta buɗe ƙaramin firij ɗin ta sha zumunta sannan ta ƙara shafe jikinta da turare ta kwanta a wajen. Haka dai sai da ya samarwa da kanshi farin ciki suka koma bacci. Sai da har sallah asuba ma sai da ta wuce su 6:30 suka tashi ɓangaren sayayye ya tafi ya wanka ya sake kaya. Aisha tana ganin fitarsa ta yi murmushin mugunta ta tattara duk wani abu nasa har da waya ta fiddo daidai wajen ƙofar ɗakin ta aje ta rufe ƙofar gam da murfi ta saki ta bar shi a jiki tana wata tafiya kamar 'yar koyo ta shige banɗaki. Ansar ko yana ɗakinsa ya kasa nutsuwa Allah Allah yake koma ɗakin ta ya ƙara kusantar ta amma da ya fito da jallabiyarsa yana ƙamshi ya nufi ɗakinta amma sai ya yi turus ya ja ya tsaya sakamakon kayansa da ya gani a ƙofa an kuma kulle ƙofa. Tab lallai ɗan adam abin tsoro. Ƙofa ya fara bubbugawa yana kiran sunanta amma ta masa shiru. Shi kuwa matuƙar matse yake don in ya tuna abin da ya yi jiya to ya tabbata wannan ba zai sake haƙura da ita ba. Sai ta ba shi tausayi ya ce ya haƙuri haka. Haka don Allah ki buɗe ba wani abu zan miki ba amma ina haka ya gaji ya haƙura ya tafi. Ƙarfe 8:30 ya tashi kasancewar yau ƙarfe 10 ake ɗaura aurensa da Hanifa nan ya tashi ya shiga banɗaki domin ya sake yin wanka. Sai murmushi yake saboda mafarkin da ya yi da Aisha. Bayan ya je ya yi wanka ne ya gama shiryawa ya maida sunanta. Ya ɗauko takardun gida ya yi sainin ya maida da sunanta. Nan ya shirya cikin shadda fara ta sha aiki irin na maza. Manyan kaya riga da wando har da 'yar sama ya yi matuƙar kyau. Ya sa agogo na gwal takalma baƙaƙe ya haɗu iya haɗuwa nan ya fesa turare mai sanyin daɗi. Fuskar nan sai sheƙi take. Gaba ɗaya kana ganin shi dai za ka san cewa cikakken ango ne. Ita kuwa bayan ta tashi ta yi sallah ta yi breakfast da shi ta yi wanka ta ƙara gasa kanta ta shirya ta shafa mayuka masu ƙamshi ta shafa humra lungu da saƙo ta zauna ta tsantsara kwalliya. Fuskar nan ta yi bala'in kyau ta sa shaddar ta fara doguwar riga ta sha zubi a gaba da duwatsu ta ɗaura ɗankwali ta zubo gashi baya ta feshe jikinta da turare mai sanyaya zuciyar masoyi. Nan ta sa takalma masu ɗan tsini ta sa sarƙa da 'yan kunne na gwal wanda ya cike mata wuya da 'yan hannu da zobe. Gaskiya ta yi bala'in haɗuwa ba ƙarya. Kusan a tare suka fito ita da Ansar. Kamar wasu taurari yana ɗaura agogo da waya Da waya a kunnensa ya maƙe da kafaɗa yana amsa wa Khalid da suka matsa mishi da ya yi sauri ya fito. Shi ake jira ga su ƙofar gidan shi. Ɗaya hannun ga takardu a hannunsa tunda yake sakowa ya kafe ta da idanun shi yana mata wani mayan kallo don ta tafi da imanin shi. Ƙaramin tafiya ta yi da hankalin ba ƙaramin tafiya ta yi da hankalin shi ba. Khalid na masa magana bai ma ji me yake cewa ba. Ya kashe wayar jikinsa ya sanyi ya ƙaraso wajenta inda take zaune tana kallo. Ita kanta ba ƙaramin tafiya ya yi da ita ba ya burge ta amma ta basar ta yi kamar ba ta gan shi ba. Kumatunta ya shafa ya ce uwar gida ni zan je ɗaurin aure na ga wannan takardun ki sa hannu gidan nan ya zama naki. Har mulki har makullin motar nan ma tana waje sabuwa ce ta zama mallakin ki. Wani malalacin kallo ta masa ta ce mai zan yi da wani kayanka dan ba shi ya kawo ni ba kuma bana buƙata. Shikenan ya rage naki ko ki ɗauka ko ki bar shi ko ki ƙone in kina so. Ni dai na yi kyauta kuma bana sake amsa domin baya cikin tsari na ni kin ga tafiyata ana jira na. Kiss ya mata kuma ya ficewarsa. Tunda ya ce za shi ɗaurin aurensa ta wani ji wani iri a ranta. Ya dagule ta rasa mai ke mata daɗi idanunta suka yi jawur kishi ne ya turnuƙe ta. Sallamar su San Baby da su Lantana suka fara fira ta ɗan rage jin abin da take ji. First Lady yanzu don Allah ki yarda a aura ma ɗanki karuwa kin san koyan da suke akwai ɗaya daga cikinsu wai ita ko San Baby akwai Saude matar minista saboda wannan karuwar auren su sai matsala ake samu. Ranar ma da ta mashi magana akan ya rabu da karuwar cewa ya ai ta fita komai don haka ta fita iya kula da shi don ko yanzu ta yarda za ta aure shi da gudu zai aure ta don tana sa shi ya ji daɗi sosai. Irin wannan ne za a kawo miki ita ta maƙale miki da taf aiki ai take hankalin mom ɗin Ansar ya tashi ta ce ina ai bata isa ba wallahi dan wallahi wannan bata isa ba ta haihu a gidan ɗana dole ma ya rabu da ita. Nan ko wannan ƙawar ta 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 zuga ta ta hau ta zauna tare da alƙawarin sai ta raba ɗanta da wannan karuwa da aka ɗaura mai aure da shi. To wa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa ku yi haƙuri sakamakon wani juyi da aka samu a labarin. Wannan ya faru ne sakamakon kuskure kuma kowane ɗan adam ajizi ne da fatan za ku yi mana afuwa. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe. Bisalam.